Mutumin da yau ya zage ka, ka ƙyale shi, gobe ya zage ka, to ba ƙyale shi ya kamata kai ba, ya kamata ka koya masa hankali. Domin idan ka bari, wasu za su koya, kuma abin tun daga zagi zai komo zungura ƙeya, daga zungura ƙeya zai komo bige hula, daga bige ƙeya wata rana in ya ga duk kana ƙyale shi, sai kwaɗa ma mari ya tafi a guje. To kaga a nan baka zama mai haƙuri ba, ka zama dolo sha-sha-sha. Amma haƙuri shine mutumin da baka san shi da wargi ba, sai wata ran ya kuskure ya maka ba daidai ba, to sai kai masa haƙuri. In halinsa ne zai ƙara, to in halinsa ne kuma ya ƙara, to a nan kuma ba a ƙyalewa. Don mu gane bambanci tsakanin haƙuri da dolanci. Haƙuri da dolanci, abin da da yawan mutane a yau ba su gane bambancinsu ba. Mutane sun zama dolaye, amma ana musu kallon masu haƙuri, kuma wallahi ba masu haƙuri ba ne, dolaye ne. Mutum ya je ya sha ƙwaya, ya shigo da babur a unguwa, hu ya zo ya taka ɗan mutane, kuma a zo a ce ya yi haƙuri. To duk uban da ya yi haƙuri, in aka yi masa haka, ba haƙuri ne da shi ba, dolo ne shi. Ina fata an gane. Yara su zo su hauro katangar gidanka, su shigo su keta maka alfarma, su yi kaza, kuma iyayen su zo suna cewa ai haƙuri. Wannan ba haƙuri ba ne, dolanta ne. Ba irin wannan ake wa haƙuri ba. Amma kana tafiya kawai wani bai sani ba ya watso ruwa, shi bai ɗauka da kai ba, to wannan shine sai kai haƙuri. An gane ko? Kuma shi in mai hankali ne, gobe zai gane bai kamata ya watsa ruwan ba, sai ya duba. Amma yara matasa masu a daidaita sahu su zo za a yi biki, su ɗauko amare, su zo suna irin wannan ɗangal da suke cewa suna ta wasa da babur, wani ya zo ya gibge ma mota, kuma sai a zo a ce maka yi haƙuri. Wannan ba haƙuri ba ne, dolanta ne, dolanta ne. Kuma har sau da dama na sha faɗar wannan, sau da dama sai kuma ka ga wai mutane sun zo, idan ka ce ba za ka haƙura ba, kai da aka yi wa laifin wai sai ya zama yanzu kai ne mai laifi. Wani kawai sai ya zo ya ce kai kamar ba musulmi ba, an ce kai haƙuri, wai yanzu kai ne mai laifi. To irin haka abin da ake cewa sai ka ce to shikenan, shikenan, yanzu ni ba musulmi ba ne, kai ne musulmi, to biya ni. Za ka ga zai gudu, zai gudu. Wani aboki na ya taɓa bani labari, ya ce wani yaro ne kawai ya biyo wanwai da kurarsa ta ruwa. Ranar yana takama ya yi ciniki, kila ya yi 2,500. Ya ce kawai ya zo ya same ni a motata, kawai muka haɗa cus, ya fasa min taya. Ina fitowa na ce kai, ya ce to yi haƙuri malam. Ya ce ya za ka ce in yi haƙuri? Ya ce to sai in biya ka, nawa ce? Shi a haukarsa ya ɗauka tayan motar 400 ce ko 800, shi ranar ya yi 2,500. Ya ce to za ka biya? Ya ce eh. Ya ce sai aka yi sa'a kusa da 'yan taya muke a wajen Tirayim, sai ya ce masa, ya ce to bismillah. Ya lallaɓo shi, aka zo 'yan taya, ya sa masu tayan nan suka kama shi. Ya ce ku duba tayan mota ta nawa ce? Aka ce ai 12,000 ce. Wai kuma sai ya zo yi haƙuri, ya ce kai haƙuri, saboda ya ji yanzu cinikinsa ne na wajen kwana 5. Ya kama kuka, ya kama, ya ce a'a. Ya ce da masu taya ku murɗe shi, ku caje min aljihunsa. Aka caje aljihunsa, aka fito da duk kuɗin da ke aljihunsa. Ya ce to shi kenan, ku sake shi, gobe zai kiyaye. Wani babban malami a garin nan an taɓa masa irin haka, ni ma ta faru da ni a nan nan na kamo ɗan a Daidaita Sahu, na kawo shi, mudan shi ya rako ni da shi. Kawai yaro ya ɗauko mata, ya yi overload, ya dage, mun zo a daidai gadan nan ta ƙofar ruwa, ina gaba, dole sai ya sha gaba na, ya hau ya goga mu. Sai na ja gefe, daman an yi sa ina da face mask ina, sai na sa dan kada kowa ya gane ni. Na tare shi, matan da suka ya ɗauko, dan Allah gidan biki zai kai mu kaza kaza, ku nace ku saurin biki kuke yi, to ku hau wani mana. Ne ƙoƙari na kirawo mudan ya zo, na ce karɓe mu kullum a daidaita sahun. Na kawo shi nan, sai da na aje mota ta a nan, na kirawo mai fenti, na ce to ya gyara, in ya gyara ku bashi a daidaita sahunsa. Na shiga gida na kashe waya na yi bacci. Sai da ya gyara na fito na karɓi motata. To na tabbatar gobe ba zai sake wani haka ba. Wannan da haka ake koya mutane hankali. Akwai mutumin da aka yi rashin sa a gidansu ba a koya masa hankali ba. Wani maraya ya tashi, kuma muna da ƙarancin kula da maraya. In kaga an damu da maraya, ubansa ya ba kuɗi, da an zazzage shi an ƙwace kuɗin, sai a bar shi, duniya ce ta tsate masa hukunci. Wani kuma sakacin iyayen ne, ba ruwansu da shi, duk abin da zai yi ba ruwansu. To wannan barnar da yake ɗaukowa suna ba da haƙuri ana ƙyale shi, daga nan abin yake girma yake girma, sai ya zama babban criminal a unguwa, ana ji ana gani. Amma da tun yana ƙarami in yayi laifi, tun da su suka yi sakaci, a kamo su su biya. Lokacin da ya kai ya san daɗin kuɗi ya fara nema, in yayi laifi ya biya, to za ku ga zai rinƙa kiyayewa. Gobe Zaka ga da kansa in ya ga wani yana ganganci zai ce kaiwa ne ka daina, saboda shi ya san yayi bai sha ba.